A labaran na yanzu yanzu za a ji cewar majalisar dattawa ta amincewa shugaban ƙasa Bola Tinubu naɗa sabbin masu bashi shawara har guda 20. Daidai lokacin da majalisar wakilai ta yana ƙaddamar da kamfanin jiragen sama na ƙasa da tsohuwar gwamnatin Buhari ta yi a matsayin damfara. Hukumar zaɓe ta fitar da jerin sunayen takarar gwamnonin jihohin Bayelsa da Imo da kuma Kogi. Da ƙetare, Firaministan ƙasar Pakistan ya ce ƙasar za ta kammala yarjejeniyar samun bashi daga asusun bada lamuni na duniya a wannan wata. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan ranar Talata, ƙanwar Laraba, 17 ga watan Zulqada 1444 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 6 ga watan 6 na shekara 2023 miladiya. Ga labaran tsab tsaran su tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Majalisar Dattijan Najeriya ta sahalewa shugaban ƙasa Bola Tinubu naɗa masu ban shawara har a ɓangarori daban-daban har guda 20. Amincewa da buƙatar shugaban ƙasar ta biyo bayan karanta wasiƙar da ya wa majalisar da ita a wannan rana, wadda shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan ya karanta yan zamanta na yau. To sai dai kuma wasiƙar da shugaban ƙasar ya aike da ita ba ta ƙunshe da sunayen mutanen da za a naɗa kan mukaman na masu bashi shawara. Naɗe-naɗen da yana zuwa ne bayan mako ɗaya da rantsar da shugaban ƙasar a Litinin ɗin makon jiya. Idan ba manta ba, ranar Juma'a ta gabata ce shugaban ƙasar ya sanar da naɗin Femi Gbajabiamila, kakakin majalisar wakilai ta ƙasa, a matsayin shugaban ma'aikatan fadarsa da sauran wasu naɗe-naɗe da ya yi. To nan kuma, gaban rantsar da sabon zauren majalisar dokoki ta ƙasa na 10 da za a ranar 13 ga watan Yuni da muke ciki, majalisar wakilai za ta yi zamanta na ban kwana a gobe Laraba 7 ga watan da muke ciki. Bayanin hakan da ya fito ne ta cikin wata sanarwa da akawun majalisar wakilai Dr. Yahaya Dan Zaria ya fitar. Yayin zaman, ana sa ran kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila mai barin gado zai gaba da jawabin sa na ban kwana, yayin da sauran su ma jagoran majalisar za su gabatar da jawabin su na fatan alheri. Dan Zare ya bayyana cewar yayin zaman majalisar, kakakin majalisar wakilan zai gabatar takardar shaida ga 'yan majalisar wakilai masu barin gado. To nan kuma, Yusuf Aliyu Umar ya zama sabon shugaban majalisar dokokin jihar Kogi. An zaɓi Aliyu Umar ne bayan da majalisar suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da shi a matsayin sabon kakakinsu. Tun da farko, Rim Ebema Shehu mai wakiltar mazaɓar Lokoja ta ɗaya ne ya gabatar da sabon shugaban majalisar, sannan kuwa Suleiman Abdulrazak da ke wakiltar mazaɓar Okene ta ɗaya ya mara sa masa baya. Kazalika an zaɓi Paul Enema wanda ke wakiltar mazaɓar Dekina da Okura a matsayin mataimakin kakakin majalisar. A kawun majalisar Ahmad Sule Chogudo shin ya jagoranci da sabon sauran majalisar dokokin ta Kogi. Nan kuma an sake zaɓar Dr. Mudashiru Ajayi Obasa a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Lagos na 10. Obasa, wanda yake wakiltar mazaɓar Agege ta ɗaya, karansa na shida kenan a majalisar. Zai jagoranci majalisar a karo na uku tun bayan zama kakakin majalisar da ya shekarar 2015. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Baba ƙarshen jagorancin Babajide Sanwo-Olu ta ƙaddamar da majalisar ta 10 a wannan rana. Yayin ƙaddamar da majalisar, ta da alfanun da ke tare da samun al'adu daban-daban da kuma ci gaban al'ummar jihar baki ɗaya. To a da cikin labaran ƙasa na ƙetaren, majalisar dokokin jihar Osun ta zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Odo Otin, Adewale Ebedun, mai shekara 38 a duniya, a matsayin sabon shugabanta. Yau ne ɗan majalisar ya zama shugaban majalisar bayan Ibrahim Abiola da ke wakiltar mazaɓar Irewole Isokan ya ayyana shi a matsayin wanda ke muradin ya gaje bozon shugabancin majalisar, wanda kuma ya samu goyon bayan Mr. Arewa Samuel. Haka zalika an zaɓi Akinyode Ewoshi mai wakiltar mazaɓar Ife ta Arewa a matsayin mataimakin kakakin majalisar. A kawun majalisar Simon Amusan shine ya jagoranci ƙaddamar da sabon zauren majalisar a wannan rana. Ta wani ɓangaren kuma, majalisar dokokin jihar Nasarawa ta ɗage lokacin rantsar da sabbin 'yan majalisar dokokin jihar 24 da aka tsara gabatarwa a yau har sai abin da hali ya yi. A wata sanarwa da aka raba manema labarai a birnin Lafiya, mukaddashin akawun majalisar Ibrahim Musa ya ce an ɗage lokacin rantsarwar ne saboda shawarar da jami'an tsaro suka bai wa gwamnan jihar Abdullahi Sule. A wani ɓangaren kuma, an jibge jami'an tsaro a harabar majalisar dokokin jihar, yayin da ƙungiyar magoya bayan 'yan siyasa suka yi da fifi suna dakon bikin rantsuwar.
Jami'an tsaro sun kewaye ƙofar shiga zauren majalisar tare da hana kowa ya shiga wannan waje. To nan kuma gwamnan jihar Abia Alex Otti ya amince nan take da soke dukkan naɗe da aka yi a ma'aikatar haraji ta jihar. Wannan dai na cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kezi Uko ya fitar a wannan rana. A saboda haka an umarci dukkan waɗanda abin ya shafa da su miƙa dukkanin kayayyakin gwamnati da ke hannunsu ga ofishin mai bawa gwamna shawara kan haraji cikin gida ba tare da ɓata lokaci ba. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan dakatar da kwangilar buga fasfo na zamani da aka kulla da wani kamfani mai zaman kansa mai suna Iris Smart Technologies Limited. A cewar majalisar, sayo wasu sabbin kayayyaki da za a riƙa amfani da su domin buga sabon fasfo na zamani wanda zai sa a riƙa shigar da bayanan tsaro cikin fasfo ɗin zai jawo gwamnatin Najeriya asarar kuɗi naira biliyan 22, sannan zai datar da aikin buga fasfo na zamani guda miliyan 10 da kamfanin ke yi. Bayanin hakan dai na ƙunshi ne cikin wata shawarwari da kwamitin wucin gadi na majalisar ya gabatar kan yunkurin da gwamnati ke yi na shirin zamanantar da fasfo, wanda 'yan majalisar suka yi la'akari da rahoton da aka gabatar masu, sannan kuma suka amince da shi a zaman majalisar na wannan rana. A cikin rahoton, kwamitin ya bayyana cewar yarjejeniyar da ma'aikatar cikin gida ta kulla da kamfanin a shekarar 2015 ta yi tanadin cewar zai riƙa samar da fasfo miliyan 10 na zamani. Daga ɓangaren shari'a kuwa, wata babbar kotun tare da ke Abuja ta kori ta kara da masu wasu mazauna birnin tarayya guda biyar suka shigar, inda suke neman kotun ta dakatar da rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban kasa. Mutanen guda biyar dai an gabatar da su ne a matsayin masu rijistar zaɓe na birnin tarayya Abuja. Mutanen a cikin ƙarar sun buƙaci ko da dakatar da babban mai shari'a na ƙasa Olukayode Ariwoola da kuma wani ma'aikacin shari'a ko kuma wani mai iko daga rantsar da shugaban ƙasa kenan na rantsar da shugaban ƙasar a ranar 25 ga watan Fabrairun bana. To sai dai kuma kotun ta kori wannan ƙara tare da cin tararsu. To dai ɓangaren na shari'a, wata babbar kotu mai zamanta a birnin Fatakwal ta yanke wani fitaccen shugaban wata majami'a jihar mai suna Chidibere Okorafor hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ya masa allurar mutuwa saboda samun su da laifin aikata kisan kai. Ana zargin sa ne da hannu wajen halaka kawar wata mata mai suna Olurin Manwa ba, wadda ita ce ke gudanar da harkokin kaɗe-kaɗe a majami'ar tare da jaririnta. Da yake yanke hukunci a yau, mai shari'a So Benson ya ce masu gabatar da ƙara sun gabatar da dukkanin shaidu da ake buƙatar da suka tabbatar da zargin da ake masa. Ana zargin sa da darar waɗanda ya halaka zuwa cikin wani daji, wanda kuma nan ne ya aikata wannan ta'adi. To da cikin labaran, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana cewar jam'iyyar APC ne mulki ta godewa ta samu kenan dama karo na biyu da zai ba su damar gyara kurakuran da suka yi wa 'yan Najeriya. Gwamna Wike, tsohon gwamnan jihar ta Rivers wanda dan jam'iyyar PDP ne, ya bayyana haka yayin wata tattaunawar kai tsaye a babban birnin jihar Fatakwal, inda ya bayyana ra'ayinsa kan tsare-tsaren raba mukamai shiya-shiya gwamnati da ke ci yanzu. Gwamnan ya ga baiken dogaran jam'iyyar sa kan lambobi tare kuma da kin bi mata tsarin shiya-shiya kenan, inda ya ce shine ya sanya rasa samun nasara zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Fabrairun bana. Ya bayyana cewa jam'iyyar ta PDP ta tafka kurakure wanda aka isa jam'iyyar APC ta samu nasara. To a nan Kano kuma, jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi Allah wadai da aikin rusau da gwamnatin jam'iyyar NPP ke gudanarwa a jihar Kano, wanda ta bayyana a matsayin wani al'amari na tashin hankali. Mataimakin shugaban jam'iyyar Shehu Mai Gari shine ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da aka yi a cibiyar 'yan jarida ta jihar Kano. Ya ce rushe gine-gine da aka tanadar domin amfanin jama'ar jihar Kano abin sosa zuciya ne, inda ya kira ga 'yan kishin ƙasa da su yi addu'a kasancewar mutane suna tafka gagarumar asara ta biliyan naira a halin yanzu sakamakon rusau ɗin da ake yi. Ya ƙara da cewar rusau ɗin ya gurgunta harkokin kasuwanci, musamman a kasuwannin Kantin Kwari da Ƙofar Wambai da sauran wuraren kasuwanci a jihar Kano. Tana kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta fitar da jerin sunan 'yan takarar gonin jihohin Kogi da Bayelsa da Imo a zaɓen gonin jihohin da za a yi ranar 11 ga watan Nuwambar bana. Kwamishinan hukumar na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye ya ce amincewa da jerin sunayen ya biyo bayan wani taro da hukumar ta yau a Abuja.
A cewar sanarwar kenan, jam'iyyun siyasa 18 ne suka gabatar da 'yan takara a jihar Kogi, sai ko jam'iyyu 17 a jihar Bayelsa, yayin da jihar Imo ke da 16. Jerin sunayen ya kuma nuna cewa jam'iyyun siyasa biyu ne suka tsayar da 'yan takara mata a jihar Bayelsa sai kuma a jihar Kogi, yayin da jihar Imo babu wata mace da ta tsaya takara. Gamayyar ƙungiyar lafiya JOHESU da kuma Majalisar Ƙwararrun Ma'aikatan Lafiya ta ƙasa sun bai gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 21 da ta biya masu bukatunsu ko kuma janye ayyukansu a faɗin Najeriya. A cewar shugaban ƙungiyar JOHESU reshen jihar Kano, Dr. Murtala Isa Umar, ya ce bukatun da suke nema wajen gwamnati sun haɗar da gyara akan tsarin biyan albashin ma'aikatan lafiya na bai ɗaya, sai ƙarin shekarun gudanar da aiki da alawus alawus na corona da wasu daga cikin bukatunsu. Shugaban, a wata tattaunawa da wakilin Abdul Gafara Kana Bayo, ya bana cewar wannan ba shi ne karan farko ba kenan da gwamnati ke masu irin alkawari amma ta kasa cika masu, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Kamar yadda mutane suka sani, lokacin da muka je yajin aiki, yawanci demands mu mun tura gwamnati, amma daga baya an yi meeting da permanent secretary, wato babbar sakatariya ta ministry na labor, wato mun tattauna kuma sun ga cewa mu ne da gaskiya a maganganun da muka yi. Sun mana alkawari za su making sure cewa sun tabbatar an biya mana bukatunmu. Bayan nan kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya tura aka kirawo mutanenmu, aka tattauna, shi ma ya musu alkawari cewa zai kira wa'annan permanent secretary, zai tabbatar an kawo mishi table din shi zai approve.
Wakilin mu wanda ya lura da yanayin da ake ciki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya labarta mana cewa al'amura sun dawo daidai a asibitin, kuma iyalan marasa lafiya sun yaba wa likitoci da ma'aikatan lafiya akan yadda suke gudanar da ayyukansu. To shi kuwa asusun tallafawa manyan makarantu na ƙasa TETFund ya amince da rarraba naira miliyan 130 ga kowace shiya ta Najeriya a matsayin tallafin kuɗi da zai bawa kwalejin kimiyya kenan da fasaha shekarar bana. Za a ba da kuɗin ne a wani yunkuri na farfaɗo da tsarin koyar da sana'o'in dogaro da kai a makarantu da ke faɗin Najeriya. Daraktan sashen samar da kayayyaki na asusun, Buhari Mika'il, ne ya bayyana haka ya wani taron ƙara juna sani da asusun ya shirya makarantu da za a ci gajiyar tallafin Abuja. Ya ƙara da cewar an ware kuɗin ne biyo bayan ƙoƙarin da hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta ƙasa ke yi na ganin an ƙara wa makarantun kuɗi domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. To an samu saukar farashin gas da ake amfani da shi yin girki, duk da cewar har kawo wannan lokaci suwa masu sayar da gas ɗin ba su da masaniyar dalilin saukar tasa. A cibiyar sayar da gas ɗin ta AA Rano da ke nan Kano, ana sayar da kilogiram 1 ne na gas akan naira 780 a watannin da suka gabata, amma a halin yanzu ya koma zuwa naira 638. A kamfanin Ammasco ko ana sayar da ita ne kan naira 620 a watan Mayu, kafin yanzu ya koma naira 600. A ratan kamfanin Afdin, Anas Waziri, ya sake ba da tabbacin cewar farashin man gas ɗin zai ci gaba da sauka nan da 'yan watanni masu zuwa, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
A wata 3 da suka wuce farashin yana raguwa, yana yiwa ƙasa, yana yiwa ƙasa, daga 9,000 ya dawo 8,500, yanzu yana 8,000. So kuma akwai yiwuwar wanda shi ya fi ƙarfi kafin ƙarshen watan nan ma zai iya dawowa ƙasa da haka, saboda akwai wuraren da yanzu 12.5, kamar Lagos, na gani jiya is around 6,950 in Lagos, but akwai maganar transport da sauransu, but definitely price in zai ragu. Zai iya yiwa subsidy ne, zai iya yiwa rashin kuɗi ne a hannun mutane, zai iya yiwa abubuwa da yawa.
To nan kuma jigilar manyata aikin hajjin bana zuwa ƙasar Saudiya daga nan Najeriya ta shiga rana ta 12 da akalla maniyata 30,000 suka sauka a birnin Madina cikin ƙoshin lafiya. Yayin fara jigilar maniyatan, hukumar jin daɗin alhazai ko kuma hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta fitar da tsarin kwanaki 25 domin kammala jigilar alhazan kafin a rufe filin tashi da saukar jiragen sama na Jidda ranar 22 ga watan Yunin da muke ciki. A wata sanarwa da mataimakiyar daraktan yaɗa labarai ta hukumar ta ƙasa, Fatima Sanda Usara, ta fitar, ta ce hukumar yanzu haka ta gudanar da aikin su kamar yadda suka tsara. A cewar ta, hukumar NAHCON tana buƙatar kowane maniyaci da ke da ƙorafi akan rashin ingancin aiki da ya rubuta ƙorafin ko da Hausa ko kuma cikin harshen Fulanci ko Yarba ko ma Ibo akan lambar waya 09700780 ko kuma ta shafin intanet na hukumar. Shugaban hukumar, Zikrullah Kunle Hassan, ya tabbatar da cewa hukumar.
Hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an kula da mahajjata a wannan shekara kamar yadda ya kamata. Ta ɓangaren tsaro kuma, sojin Najeriya da dama ne suka mutu a wani hari akan wasu ayarin motoci a yankin tafkin Chadi, wanda mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da IS suka kai. Jami'an tsaro a yau sun ce ayarin mayaƙan ISWAP ne suka kai harin a wajen Metele a Juma'a da ta gabata, wanda ya janyo fada inda wani daga cikin mayaƙan ya sanya abin fashewa tsakanin sojoji. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhakin kai harin a ranar Lahadi. Ita ce ta kashe ko kuma jikkata sojin Najeriya kimanin 20, kamar da wata ƙungiya da ke sanya ido kan ayyukan mayaƙan jihadin a faɗin duniya ta bayyana. To ƙarfe 7 da mintuna 16 a Gezawa da kuma Albasu, dukkanin sanan jihar Kano, 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa shafin mu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran, kuma ku aiko da saƙonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya da aka saba turowa. Kazalika za ku iya leƙawa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labarai da masu sauraron Arewa Rediyo ko ina cikin faɗin duniya. Daga ƙetare kuwa, mutane 10 ne 'yan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka mutu a wani hari da aka kai wa sojoji a harabar jami'a Sudan. A cewar gwamnatin ƙasar Congo, mutanen sun mutu ne sakamakon harin bam da aka kai da yammacin ranar Lahadi a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka da ke birnin Khartoum. Ma'aikatar harkokin wajen Congo ta bayyana cewa 'yan Sudan ne suka jefa mabamai a wajen bisa tunanin cewar akwai bakin haure a wannan wuri. Dakarun soja dai masu adawa da juna a ƙasar sun shafe makonni suna fafatawa tsakanin su. Mayakan sa kai na dakarun RSF da ci gaba da kai wa soji hari ta sama. Tunan kuma, Firaministan Pakistan Shahbaz Sharif ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa ƙasar za ta kammala yarjejeniyar samun lamuni daga hannun asusun bada lamuni na duniya a wannan wata. Sharif, wanda ya bayyana haka ga kamfanin dillancin labarai na Anadolu yayin wata ziyara da ya kai birnin Ankara domin halartar bikin rantsar da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan bayan nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. Bayanin shugaban mai shekara 71 ya zo ne dai lokacin da Pakistan ke neman gaggauta bata dala biliyan 1 da ɗoriya a wani ɓangare na shirin samun lamunin dala biliyan 6.5 da ƙasar ke nema tun daga shekarar 2019. Ƙasar da yana fuskantar ƙalubale na harkokin tafiyar da kuɗi yayin da take shirin bayyana kasafin kuɗinta na shekara-shekara na 9 ga watan Yunin bana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta ɓangaren na kasuwanci, majalisar wakilai ta ƙasa ta yana ƙaddamar da kamfanin jiragen sama na ƙasa da tsohuwar gwamnatin Buhari tare da wasu kamfanin jiragen sama na ƙasar Habasha suka yi a matsayin wata damfara. Shugaban kwamitin sufurin jiragen sama zauren majalisar, Nnolim Nnaji, ya ɗaga yara tambaya kan yadda aka kaddamar da kamfanin jirgin sama a ƙarshen gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa ta bayyana cewa an kaddamar da kamfanin jiragen saman na ƙasa amma kuma bai fara aiki ba, lamarin da kwamitin ya bayyana a matsayin wani salo na kautar da hankalin jama'a. Mambobin kwamitin sun bayyana kaduwarsu da jin labarin cewa hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasa ta bayyana cewar jirgin da aka nuna mai ɗauke da kayan Najeriya hayarsa aka yau daga ƙasar Habasha.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Samuel Chukwueze ya lashe kyautar gwarzon dan wasan ɗan Afirka a gasar La Liga kenan na kakar 2022 zuwa 2023. Hakan da ya biyo bayan wasan da ya buga tsakanin Villarreal, inda ya yi wasanni 37 a wannan kaka, inda ya fara cin kwallaye kenan 27 daga cikinsu tare da lashe liga har guda shida. Ya karɓi kyautar ne a wasan da suka buga da Atletico Madrid a ƙarshen mako. A dukkanin wasannin kakar kenan, dan wasa Chukwueze ya sanya kwallaye 13 da kuma wanda ya taimaka aka ci har guda 11.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yadda Allah, safiyar gobe karamar hukumar Fagge a nan Kano da kuma Jos a Filato da Nasarawa A can Kebbi za su kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 27 zuwa 34, yayin da kuma Taraba zai kasance cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 28. A kudancin Najeriya, birnin Umacen Abia da Abia kenan da kuma Umunede a Delta za su kasance ne cikin na hadari kenan bisa ma'aunin Celsius na 28 zuwa 30. Idan muka bar gida Najeriya, Longo a can Malawi da kuma Namibia za su kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 26 da kuma 27.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
Ta rana irin ta yau, 6 ga watan Yuni na shekarar 2014, Allah ya yi wa marigayi sarkin Kano na 13 a daular Fulani, Alhaji Ado Bayero, rasuwa na ɗan shekara 84 a duniya. An yi jana'izar sarkin ne tare da kai shi makwanci a gidan sarki na Nasarawa, yayin da dubban al'umma suka yi masa addu'o'i. Ha kuma irin wannan rana ta 6 ga watan Yuni amma a shekara ta 1948 a kafa ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Najeriya. A da irin wannan rana shekara ta 1981 an fuskanci gagarumin hatsarin jirgin ƙasa mafi girma a Indiya, wanda fasinjoji sama da 500 suka mutu nan take. Saro labaran ƙasa na ƙetare a wannan lokaci sun kammala, sai kafin na sallama ga bitar kanin labaran da aka saurara. Cewar majalisar dattawa ta amincewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na sabbin masu ba shawara guda 20. Lokacin da majalisar wakilai ta yana ƙaddamar da kamfanin jiragen sama na ƙasa da tsohuwar gwamnatin Buhari ta yi a matsayin damfara. Hukumar zaɓe ta fitar da jerin sunan 'yan takarar gonin jihohin Bayelsa, Imo da kuma Kogi. Da ƙetare, firaministan ƙasar Pakistan ya ce ƙasar za ta kammala yarjejeniyar samun bashi daga asusun bada lamuni na duniya a wannan wata. Labarin zuciya a tambayi fuska, labarin zuciya a tambayi fuska, karin maganar kenan a wannan rana Talata, daga ita sai Laraba. To kafin ya sallama, bara in ɗan leƙa shafinmu na Facebook domin karanta wasu saƙonni da kuka aiko mana kenan a wannan yammaci. Akwai wani saƙo na Basiru ɗan gaske ke cewa tsanya fatan alkhairi, suna Basiru Ya'u Sarkin Aska Kanwa. Ya ce duka labarai sun ja hankalinsa, musamman ma dai da jam'iyyar APC ta Allah wadai da rusau ɗin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yake yi. Ya ce to sharhinsa a nan shine ita gwamnatin Kano ta ce dukkan gunda ta rushe ba bisa ka'ida aka yi shi ba. Sai ko wani sako na Ahmed Muktar Bala inda bai salam Arewa Rediyo, labaran ku duka sun ja hankalinmu, musamman da labarin da ake samu na sauka farashin gas. Ya ce to muna fatan Allah ya ƙara sauƙaƙa mana, amin sun amin, daga Ahmad Muktar Bala Indabo. Sai ko ni saƙo da nake iya hangowa yanzu haka na Muhammad Mubarak Abdullahi Madina, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi daga Madina Communication Center kenan, Yar Aduwa Kwatas a Rimin Keɓe. To muna godiya. Sai ko ni saƙo yanzu haka na Maryam Bashir, ya ce tana mana fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. Akwai wani saƙo na Muhammad Annafi, da fatan na faɗa daidai, ce fatan alkhairi, a tashi lafiya. Hamisu Arma ce yana tare da mu daga Bayelsa kuma na mana fatan alkhairi. Sai kwani sako na ƙarshe daga Habibu Mario Kanta mace, suna na Habibu Mario daga Minjibir kenan, kuma duka labaran sun ji hankalinsa, musamman dai labarin kasuwanci wanda muke ta'adda Ubangiji Allah ya bamu arhar man fetur a Najeriya, Allahumma amin. Sandra Kaurace ta tsara labaran nan kamar yadda aka ji, sai Fatima Binta Muhammad ta tallafa wajen ganin labaran sun zo gare ku. Bashir Sarki ne ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abubakar da Tsanyawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.